Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Gwamna Fintiri. An shiga rana ta ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe a Congo. Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi wa Musulmi da Kirista adalci. Ana zargin sojojin Isra'ila da cunawa marasa lafiya karnuka a asibiti. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Kane ya ci ƙwallaye 20 a wasanni 14 da ya buga a gasar Bundesligar Jamus. Bellingham ya taimaka wa Real Madrid ta koma saman teburi a gasar La Ligar Spaniya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kotun Ƙoli da ke zama a Abuja ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar na 2023, tare da yin watsi da ɗaukaka ƙarar Aishatu Binani ta jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun ta yanke a yau Litinin, alƙalan kotun sun kuma buƙaci 'yar takarar ta APC Aishatu Binani da ta biya Fintiri da jam'iyyar PDP kuɗi naira 500,000. Kotun ƙolin ta yi Allah wadai da matakin kwamishinan zaɓen jihar ta Adamawa Hudu Ari na sanar da sakamakon zaɓe gabanin kammala ƙidaya ƙuri'a. Wannan hukunci ya gaskata hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta jihar ta Adamawa, wadda ta yi watsi da ƙorafin Aisha Binani saboda ta gaza gabatar da shaidun da za su gamsar da kotun cewa an yi aringizon ƙuri'u a lokacin zaɓen. A yau Litinin ne za a kammala yaƙin neman zaɓe a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kwana 2 kafin masu zaɓe su jefa ƙuri'a. Rashin tsaro da batun lafiya da ilimi na cikin manyan batutuwan da suka mamaye yaƙin neman zaɓen, yayin da ƙasar ke shirin shiga zaɓe mafi zafi. Babu masaniya kan ko zaɓukan za su gudana a gabashi inda gwamman 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Gwamnati na amfani da jiragen sama na sojojin Congo da na Masar da dakarun wanzar da zaman lafiya na MONUSCO domin jigilar ragowar kayayyakin zaɓe, kamar yadda kakakin gwamnatin Patrick Muyaya ya bayyana ranar Lahadi. An tantance fiye da 'yan takara 12 har da shugaba mai ci Felix Tshisekedi da Denis Mukwege da mai lambar yabo ta Nobel da kuma fitaccen jagoran 'yan hamayya Moise Katumbi a matsayin waɗanda za su fafata a zaɓen. Ƙungiyar Human Rights Watch ta bayyana damuwa game da tashin hankali gabanin zaɓen. 'Yan bindiga sun kashe 'yan takara biyu na kujerar majalisar dokoki yayin da suke neman ƙuri'u. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya baiwa al'ummar Musulmi da Kirista da ke jihar tabbacin cewa gwamnatinsa za ta yi wa kowa adalci. Sanata Uba Sani ya bayyana hakan lokacin da ya halarci taron waƙoƙin Kirsimeti na ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan da ta shirya a cocin ECWA reshen Kaduna. An shirya taron domin rera waƙe-waƙen yabo da yin addu'o'i domin samun zaman lafiya da haɗin kai a jihar Kaduna. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar CAN reshen jihar Kaduna Reverend Dr. John Joseph Hayab ya yaba wa gwamnatin Kaduna saboda yadda ta maido da yadda ta kuma da kuma yadda take sa kowa cikin tsarin tafiyar da shugabancinta. Gwamna Uba Sani ya ƙara da cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an samu ci gaba a kowane ɓangare na jihar Kaduna, musamman a yankunan karkara. Ya kuma ce cikin 'yan kwanaki masu zuwa gwamnatinsa za ta fara ayyukan shimfiɗa tituna a wasu ƙananan hukumomi da ke kudancin jihar kamar yadda suka yi a arewacin jihar.
To a nan kuma hukumomi a Gaza sun yi kira kan a gudanar da bincike bayan an zargi sojojin Isra'ila da amfani da buldoza wurin rusa gidaje da kuma cunnawa marasa lafiya karnuka a asibitin Kamal Adwan. Sojojin na Isra'ila sun kai samame a asibitin Kamal Adwan a makon da ya gabata da kuma yi masa ruwan harsasai na tsawon kwanaki. Hukumomi sun ce marasa lafiyan da aka cunawa karnukan suna ɗauke da raunuka a jikinsu. To yanzu kuma sai fagen wasanni. Harry Kane ya ci ƙwallonsa ta 20 daga wasanni 14 a gasar Bundesligar Jamus a wasan da Bayern Munich ta doke Stuttgart a ranar Lahadi, wasan da ya ci ƙwallaye biyu a cikinsa. Kane ɗan ƙasar Ingila wanda yake wasansa na 14 ya saka ƙwallo da Leroy Sane ya kawo masa a cikin daƙiƙoƙi 90 da fara wasa. Bayan da alƙalin wasa ya soke ƙwallayen da Thomas Muller da Kim Min-jae suka saka a raga saboda sun yi satar fage, Kane ya saka ƙwallo ta biyu. Kim Min-jae ya ci wa Bayern Munich ƙwallo ta uku da kai, kuma ƙwallo ta farko kenan da ya ci wa Bayern Munich tun daga fara mata wasa. Kane ya ci ƙwallaye 20 a cikin wasanni 14 da ya buga, kuma a haka ya wargaza tarihin da tsohon ɗan wasan Hamburg Uwe Seeler, wanda ya ci ƙwallaye 20 daga wasanni 21 a kakar Bundesliga ta 1963 zuwa da 64, sai kuma ɗan wasan City Haaland wanda ya ci ƙwallaye 20 daga wasanni 22 a lokacin da yake Borussia Dortmund. Jude Bellingham ya ci gaba da aikinsa na saka ƙwallaye a raga a wasan da Real Madrid ta lallasa Villarreal da ci 4-1, lamarin da ya mayar da ita saman teburin gasar La Ligar Spaniya. Ɗan wasan tsakiyar na tawagar ƙwallon ƙafar Ingila ya saka wa wata ƙwallon da Luka Modric ya kawo kai, inda ya ci ƙwallonsa ta 13 a gasar La Liga a wannan kaka a cikin minti na 25 da fara wasa. Rodrigo ya ƙara ƙwallo ta biyu sakamakon sauya hukuncin alƙalin wasa, wanda ya ce an yi satar fage da na'urar ba ta yi, amma sai Jose Luis Morales ya farkewa Villarreal ɗaya bayan hutu. Sai dai Madrid ta ci gaba da takawa Villarreal birki ɗin, inda Brahim Diaz da Luka Modric suka ci ƙwallaye ɗaya kowannensu, lamarin da ya baiwa Madrid maki uku ya kuma sa ta koma saman teburin La Liga. A ƙarshen makon da ya gabata ne Real Madrid ta buga canjaras 1-1 da Real Betis, abinda ya sa Girona ta maye gurbinta a matsayi na ɗaya bayan doke Barcelona da ci 4-2. To duka-duka labaran kenan a madadin jami'in da ya hidimar tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.